Umar ibn Abdul Aziz fi haja. Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Khamis shine dan Al-Hasan mai suna Abdullahi, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya taba zuwa kofansa neman biyan buƙata. Falamma ra'ahu Umar ibn Abdul Aziz waqifan bi babihi. Da Umar ibn Abdul Aziz ya buɗe ƙofa ya gan Al-Hasan na sai Abdullahi dan Al-Hasan yana sai ƙofan ni Umar. Ta'athara, shi ya damu, wa hazina, yayi bakin ciki, an yakifa rajulun min alil baiti fi hajatin bi babi, a ce wani mutum a cikin mazowan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya saya ƙofa na, wai yana neman ni in biya mai buƙata. Wa qala lahu, ya ce mai, idza kanat laka hajatun fa arsil ilayya aw uktub. Daga yau idan kana da wani buƙata na, ka aiko a zo a kira ni, ni khalifa, an zo wurinka, ko kuwa ka rubuta wasika ka turo mini, kaka kara zuwa ƙofa na ka saya. Fa inni astahyi min Allah an yaraka ala babi, ina kunya ga Allah, Allah ya ganka kai jikan Annabi kana saye ƙofa na, wai kai kana neman buƙata na. So son Annabi ke. Wa salla Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu ala janazati ummi. Zaid ibn Thabit yayi ma uwarsa sallah da ta mutu. Thumma qurribat lahu baglatuhu liyarkabaha, sai aka miƙo mai da alfadarinsa ya hau. Faja Ibn Abbas radiyallahu anhuma fa akhadha bi rikabi. She Abdullahi dan Abbas, kane Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, she ya zo ya gan Zaid ibn Thabit, babban malamin Qur'ani, yana kuma cikin kuttabul wahyi. She ya zo she kama ragaman alfadari ya riƙe don Zaid ya hau. Fa kala Zaid: khalli anhu. Zaid ya ce, sake, sake, yabna ammi Rasulillah, ya kai dan baffan Annabi, sake. Fa qala, she Abdullahi dan Abbas ya ce, hakaza naf'alu bil ulama, haka muke yi da malumman mu, sa dole ne in kama maka ka hau. Fa qabbala Zaidun yada ibn Abbas radiyallahu anhuma. She Zaid ya kama hannu Abdullahi ibn Abbas, she kiss hannunsa. Ba kiss hannu she babba, yaro ke kiss babba, yaro ke kiss hannun babba ko ya kiss goshinsa, saboda babba ke ganin kana girmama shi. Amma babba bai kiss hannun yaro kai tsaye. Shi sa da ya kiss hannunsa, she zai Abdullahi ibn Abbas, malami kana kiss hannu ni yaro? Shi ce, hakaza umirna an naf'ala bi ahli baiti nabiyyina sallallahu alaihi wasallam. Ce haka aka umurce mu mu aikata da mazowan gidan Annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Tawqirun nabi sallallahu alaihi wasallam, girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, respecting shi.